Assalamu alaikum warahmatullahi wa fatan kuna da alkhairi ke muku. Niger, kwamiti wanda yake kula da harkan samun wutar lantarki na harkan nukiliya ya gama zaman shi na sati 2, kuma kamar yadda muka ga buɗe taro da ya fara da bayani na General Tchiani, yanzu mun gani sun kawo ma Baba Tchiani rahoto. Burkina Faso, mutanen ƙasa, kullum muna cewa Fonds de Solidarité mu nawa muke zubawa. To 'yan Burkina Faso a wata 30 sun tara wasu miliyarorin kuɗi, in kun ji namban sai kun sha mamaki. Mali kai tsaye sai suka gano da cewa akwai kusan mutum 36,000 ma'aikatan gwamnati, wai kuma salaire tana je musu, amma yanzu da aka tashi bincike babu su. Aljannu ne ko kuma me yake faruwa? To daga Nijar dai, idan muna tuna ranar 12 ga wata wannan na August, an yi babban taro wanda a cikin ofishin shugaban ƙasar mu General Tchiani da ya yi bayani na ce an fara taro na kwamiti wanda ake kiran shi COSPN, wanda shine yake kula da samun wutar lantarki ta hanyar nukiliya wanda za a samu insha Allah a cikin Niger. Wannan kwamiti ya gama taron shi na sati 2, kuma sun ƙara zuwa sun kawo ma General Tchiani bayani. Cikin bayanin da ita shugaban ofishi kuma daban wanda yake kula da harkan nuclear ko kuma da uranium a cikin ƙasar mu Niger ta yi bayani, ta ce wannan sati biyun sun ɗauki decision da yawa, tunda a lokacin General Tchiani ya ce musu su yi aiki, su diba, a ɗauki dukkan mataki ya ne za a yi a fara harkan gini wanda za a samu wutar lantarki ta harkar nuclear. To ta ce da suka zo cikin wannan satin akwai decision, kararai da aka ɗauka masu matuƙar mahimmanci. Sannan kuma wannan kwamitin yanzu an ba shi aiki daga nan har zuwa ƙarshen shekara, wannan shekaran kenan na 2025, don a hiddo da résultat yaya ne yanzu za a fara wannan aikin, yaushe ne za a fara, kuma me ake buƙata a siyo na kayan aiki don a fara ginin wuri na nuclear. Yan uwa, ginin samun wuta daga wurin energy nuclear ba abu ba ne wanda zan mu gan shi ya ƙara cikin shekara 1 ko 2 ko 3. A kaɗan abu ne wanda zai ɗauki kusan shekara 10 kenan. Wannan program ne mai tsawo, amma maganan da ake yanzu shine ake cewa da uranium da energy nuclear ana bunƙasawa harkan noma da kiwo, ana samun wutar lantarki, ana harkokin asibiti, kamar yadda muka gani kwanakin baya daga ofishi na IAEA ko ofishi wanda ya kula da harkar nuclear a duka cikin duniya sun zo har sun yi visit likitoci, kuma sun yi visit gonaki, kuma sun yi visit wurin matatan ruwa a cikin ƙasar mu Niger. Energy ta kirki da Niger take neman ta samu shine daga barrage Kandadji, wani program ne yana iya karewa cikin wani ɗan lokaci, da centre na Salkadama wanda za a kare shi harkan charbon, sannan kuma da gyare-gyare da ake yi na Nigelec. Har yanzu kuma abin da ya shahi mu Niger kuma amma da tare da ƙasashen mu na AES, mun gani ministorin lafiya na ƙasashen AES sun zamna da presidentin Afirka na OMS, Organisation Mondiale de la Santé, ofishi na Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da harkar lafiya a duka, sun zamna don su tantamna su gani yaya ne za a yi aiki na gaske, ba irin a da na yaudaran nan ba, aiki na gaske don su ɗauki duka matakai don su yaƙi duka wasu matsaloli na lafiya da suke faruwa a cikin ƙasashen namu na AES. Taro ne mai mahimmanci da shi kan shi, kamar yadda na ce ministorin AES ne, ministan namu na lafiya shi ma ya halarci wurin. Daga Burkina Faso, kamar yadda muka yi magana cewa Fonds de Solidarité namu na Niger, su ma Burkina suna da nasu, suna kiran shi Fonds de Solidarité Patriotique. Wannan gidauniya ce wanda 'yan Burkina su ma, kamar yadda muke zuba kuɗi a tamu ta Niger, su ma a Burkina Faso suke zuba kuɗi don a bunƙasa ƙasa. A cikin wannan gidauniyan har suke buɗe kamfanoni, kuma ake tallafa ma sojawa a siyo kayayyakin yaƙi, kuma ake bunƙasa arziki. Burkina Faso a wata 30 sun haɗa kuɗi na sefa miliyar 376, miliyar 376 na sefa. Idan an sa su a kuɗi na euro za su tashi fiye da miliyan 573 na euro a cikin wata 30 kawai. 'Yan Nijar kullum sai mu zo murka cewa Madam Raki ya kamata ta hito ta yi mana bayani ina kuɗin mu ya shiga. A Nijar tunda aka buɗe wannan gidauniya yau kusan shekara 2, har yanzu ina ga ban ma kai rabin kuɗin da Burkina Faso ta tattara ba. Ba wani abu ba ne nake so in ce shine illa na cewa idan muna so a kama ma ƙasa ta tashi, to mu kama mu duka, mu kama ma ƙasarmu. Gidauniyar Fonds de Solidarité, mun gani ƙoƙari da ake na harkan grand irrigation wanda ake noma a cikin duka faɗin Niger. Mun gani ƙoƙari da ake daga Niger wanda da kuɗin da 'yan ƙasa suke badawa Don a riƙa tallafa ma matattaki na sojawan da suka rasa rayukansu ko suka jimu a cikin hilin daga. Mun gani da wannan Fonds de Solidarité namu na Niger ake sayo kayayyaki wanda ake kai ma sojawanmu don su ci gaba da tsaron ƙasarmu. Mun gani da Fonds de Solidarité kuma da ake zuwa ana tattallafa ma mutane don su kama su ma masu wasu ƙananan kasuwanci. Kenan yana da kyau kullum idan mun gani wanda muke tafiya da su suna yin abun kirki, mu ma 'yan ƙasarmu na Niger mu kama mu gani mu riƙa zubawa abun da zan mu iya na Fonds de Solidarité don mu gina ƙasarmu. Daga Mali, aljannu cikin aiki. Bincike da hukumar Mali ta yi wanda sun je su ƙirƙirga duka ma'aikatan ƙasa wanda suke a cikin hukuma ko kuma wanda suke cikin wasu ma'aikatoci da suke amsar kuɗinsu daga hukumar su ta Mali. Bayan wannan binciken suka gano da cewa akwai mutum 36,000, mutum fiye da 36,000 wanda har yanzu ba a gansu ba kuma ba su zo suka ba da rahoton su su wane ne ba. To hukumar Mali kuma wannan abu ne wanda yake cin mata kuɗi kusan miliyar 43 na sefa a kowane shekara ga mutane wanda ba a ma san su wane ne ba. To ministan aiki ya yi magana kuma minista nasu na kuɗi ya yi magana, suka ce wannan matsalan da ta samu shine na cewa sai ka gani a ma'aikatoci daban-daban, kamar yanzu a wata ma'aikata nan alkol ko kuma a likita ko kuma a wani wuri, zaka ga mutum ɗaya ne yake aiki a cikin wuraren guda uku. Kenan ba zai iya, amma kuma ai ba zai iya taɓa zama ba a wuraren nan guda uku duka shi kadai. To shine wa'annan mutum 36 wanda phantom ne, ba a ma san ina suke ba, hukumar Mali sai ta cire duka salaire su ta dakata, amma da sharaɗi a maido musu abunsu idan sun zo a cikin wata 3 nan masu zuwa sun ce su su wane ne kuma ga inda suke aiki. Cikin 36,000 nan, duk wanda ya zo ya ce ni gani ni ne wane, to salaire kin shi za ta dawo a ci gaba da zuba mishi. Amma bayan wata 3, duk mutumin da bai hito ba a cikin wannan 36,000, kenan daman ma'aikatan ƙarya ne, harƙalla ce, shikenan an tsaye da salaire su kwata-kwata ba za ta dawo ba. Ha a cikin Burkina Faso muka gani babbar tawaga da ta zo daga ƙasan masarautar Oman. Sun zo wannan babban tawaga kamar yadda kuka gani har sun kai ma shugaban ƙasan Burkina Faso ziyara. Sun zo suka ce don su sa yarjejeniya don su diba hanyoyin da za su yi hulɗa na kasuwanci tsakanin ƙasar masarautar Oman da Burkina Faso a majali musamman ma na harkar ma'adani da noma. Wannan abu ne wanda mun gani ƙasashen nan namu na AES da suka ma kansu mutunci. Yanzu muke gani manyan ƙasashe kuma duka ƙasashe wanda suke so su kama hulɗa suna zuwa su riƙa mana maganan zancen a yi hulɗa ta kasuwanci, ba tallafi ba na raini, wanda duka in mun gani ƙasa in ta zo za su ce an kawo mana tallafi, an kawo mana tallafi. Yanzu mu'amala ake na bunƙasa, tun da muna da arziki kuma muna buƙatar mutane wanda za su zo a bunƙasa arzikin nan. Ga suna masha Allah suna zuwa. Abu ne wanda kullum muka ce musamman ma ƙasashen Larabawa, alaƙa ɗaya da za mu iya da su ita ce alaƙa ta kasuwanci, ba wani alaƙan addini ba, ba wani alaƙan tsaro ba, ba wani alaƙan yarda ba, alaƙan kasuwanci. Allah ya musu arziki, suna da kuɗi kuma mutane ne masu son zuba kuɗinsu su bunƙasa arziki. Mu ma ƙasashen mu muna da arzikin mu kuma kullum muna buƙatar partenariat da mutane wanda za su zo su kama a bunƙasa arzikin ƙasa. A Nijar abun alfahari, mun ga wasu matasa su ma wurin harkar noma da suka hiddo, kuna gani cikin wannan hoton, suka gyara suka hiddo drone. Gashi nan a gaban su nan na aje, wanda abu ne yana iya tashi, jirgi ne yana iya tashi, drone kenan, yana iya tashi ya riƙa ban ruwa cikin jardin ko cikin gonaki, ko kuma idan ana so a zuba magunguna maganin kwari yana iya tashi. Wannan abu ne yanzu gashi na masha Allah Nijar ke mun gani matasa sun fara kira ga hukuma na cewa kullum a riƙa tallafa ma ƙwaƙwalwan matasanmu na ƙasa. Mun gani kwanakin baya da wani matashi ya hiddo moto mai yin inji, kuma daga baya dai ban san Niger hukuma ta kama mashi ko masu kuɗi mun kama mashi, amma muka gani ambassador kin Amurka ta je ta karrama shi, ta girmama shi. Suna neman su sace mana ƙwaƙwalwa mai kyau ta matasa. Hukumar mu da 'yan kasuwar mu ku riƙa investir cikin ƙwaƙwalwar matasa. Idan mun yi haka shine zai ɗaga ƙasar mu. Labaruka kenan namu na Niger, sai mu haɗu da ku a sauran labaruruka. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.